Dukkan yabo da godiya da kirari wanda ba su da ƙarshe, ba su da iyaka, sun tabbata ga Allah. Muna neman tsarinsa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunan mu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya shirya su, ya ɗora su kan daidai kan layi, su ne cikakkun shiryayyu. Allah ka sa muna cikin wannan tawaga, ya Allah. Waɗanda suka ɓace, suka kauce, suka waskace, suka fanɗare, suka kangare, suka kauce wa tafarkin Allah, babu mai shiryar da su. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya turo shi wannan duniya domin ya zamanto fitila da haske da alheri ga wannan al'umma. Allah ka ƙara wannan manzo daraja, Allah ka ƙara masa martaba, Allah ka haɗa mu da shi a cikin aljanna, Allah ka tada mu a cikin tawagarsa da kuma zugarsa. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ya ku waɗannan fuskoki masu albarka da daraja wadda muke kyautata wa zato cewa sun miƙa wa Allah wuya, sun kuma amsa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama,